Iran ta sake toshe Strait of Hormuz yau yau ɗin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abubuwa sun ƙara damalmalewa a yankin Gabas ta Tsakiya da Yammacin Asiya a halin yanzu. Ɗazu ɗazu ne fa, wato mai magana da yawun rundunar nan ta Khatam al-Anbiya, wadda take da wato iko da Strait of Hormuz a halin yanzu, ya ƙara sanar da cewa Iran ta sake komawa gidan jiya, wato ta toshe Strait of Hormuz. Biyo bayan abin da ita Khatam al-Anbiya da ƙasar Iran suke zargin cewa ƙasar America ta ƙi ba da full freedom of navigation. Wannan shi ne dalilin da yasa aka toshe, wato saboda Amurka ta ƙi ba da haɗin kai domin tabbatar da wannan tsari na wucewa duka jiragen ruwa da tankoki ba tare da wata matsala ba a duniya. Tabdijam, wannan abin ya sake mai da hannu agogo baya. A halin yanzu, kamar yadda ke gaya muku, Khatam al-Anbiya sun ƙara sanar da cewa sun toshe mashigin Hormuz har sai lokacin da ita ƙasar Amurka ta shirya ta ba da haɗin kai 100% domin a zuwa aiki kafaɗa da kafaɗa, sannan a ba da total freedom of navigation ga jiragen da za su hita da kuma waɗanda za su shiga wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran su wuce a halin yanzu. Jamhuriyar Musulunci ta Iran dai tun jiya aka fara samun takun saƙa da ita da Amurka. Na tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba za ta yarda da wannan shigo shigo ba zurfin da shi Donald Trump yake mata ba, yana cewa sun yi magana akan kaza, sun tattauna akan kaza, sun tattauna akan kaza, kuma alhalin ba su yi magana ko ta sisin kwabo da su ba. Wato alamu ne suke tabbatar da cewa wannan sulhun ba zai je ko ina ba, sannan ko an yi shi za a ɓata lokaci ne. Dama an tabbatar da cewa duk wanda zai yi wani sulhu ko zaman lafiya da Bayahudi ya ɓata lokacin shi, saboda sun ci amana Allah, sun ci amana annabawa, kuma sun ci amana al'ummar musulmi na duniya. Sannan ko a tsakanin Jamhuriyar Musulunci din da su din sun daɗe suna cin amanata. To ba mu ga menene yasa ma ake kwaɗayin wai dole sai an zauna lafiya a tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da wa'annan ƙasashen na Yahudawa ba a halin yanzu. To yanzu dai in taƙaice muku bayani shine Strait of Hormuz ya ƙara dawo ƙarƙashin ikon wato sojojin Khatam al-Anbiya, wato na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sannan kuma a halin yanzu duk wanda zai wuce sai Jamhuriyar Musulunci ta bashi dama, kuma ba kowa ne ya jawo ba, shine wato kitimurmura da sakaci da kuma kulli da kuma mummunan manufa ta ƙasar Amurka wanda ƙara jaza mu duniya wannan abu. Tun jiya dai an fara samun labarin cewa abubuwa sun fara sauƙi a kasuwannin duniya, musamman ma mai, wato mai ya fara yin sauƙi. To amma dai ba mu sani ba ko za a sanar da sake buɗe shi da wuri, ko kuma sai an je wannan babban taron da za a je a babban birnin Islamabad a ranar Monday, ko kuma dai shin taron ma zai kankama, ko kuma hatta wancan taron zai samu matsala a kin shi biyo bayan wannan matsala da aka gani. Saboda dama ita Iran tana zargin Amurka ba wai tana yin wa'annan abun domin a zauna lafiya, tana da da bada mutane lokaci, sannan kuma tana neman wata wato dama da za ta samu galaba ta yi wani annamimanci ko ta yi wani abun da za ta ce yes, ga ta yi babban aiki a duniya. Alaƙar da ke tsakanin wato ƙasar Indiya da ƙasar Amerika ta fara tsami a halin yanzu, wanda ban sani ba ko da a ce wato masu bibiya al'amuran yau da kullun na duniya ga baki ɗaya sun fahimci haka. Kamar da kuka sani, ƙasar Indiya da ƙasar Amerika ƙawaye ne waɗanda suke ɗasawa a fannin diplomasiya da kasuwanci da duka taimako da agajin soji, wanda ake ganin cewa a yankin Asiya ga baki ɗaya wato ƙasar Amurka ba ta da wata ƙawa wacce take mata biyayya sau da ƙafa kamar ƙasar Indiya, wanda kuma kowa ya sani cewa ƙasar Indiya babban maƙiya ƙasar Pakistan ce wacce ba sa ga maciji tun tsawon lokaci, kasancewar akwai a rikici da ke tsakanin su na yankin Kashmir da sauran wurare da dama, wanda tun daga siyasa, kasuwanci, ilimi, taimakon soji, kai duk wasu abubuwa na mu'amala ba a yin su tsakanin wato Pakistan da India. Wato an san cewa wannan adawa ce tun ta inna na. Sa'an nan kuma an san cewa wato ƙasar Amurka babbar ƙasar India ce, wacce ƙasar Amurka tana zaman wato ita ce uwa ga India a halin yanzu. So amma ban sani ba ko kun lura da cewa a abubuwa na yau da gobe, ko a ce alaƙar su ta fara samun tsami, ta fara yin ƙasa a halin yanzu, kuma ba kun ba ne sanadiyar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ne. Wato Iran ita ce makasudin ummu haba'isin fara samun matsala tsakanin India wato da ƙasar Amurka a halin yanzu. Me yasa na ce muku haka? A zaman da aka yi a makon da ya gabata, wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka sun tura wakilansu zuwa babban birnin Islamabad na ƙasar Pakistan domin a tattauna. Wato yana nufin cewa da Amerika da ƙasar Iran duka sun yadda da ƙasar wato Pakistan kenan, kuma sun aminta da ita a matsayin mai shiga tsakani, kuma sun yadda da cewa za ta iya kawo sulhu a tsakanin wato Iran ɗin da ƙasar Amurka. Wanda wannan ba ƙaramin cin fuska ba ne ga ƙasar India. Wato ita India duk wani abin da zai haɗa alaƙa ta masoyinta da ƙasar Pakistan ba ta son shi, saboda tana tsammanin cewa za a haɗa kai a cuce ta ko kuma a yaudare ta ko kuma za a ci amanata a kowane irin lokaci. Saboda ƙasar India ba ta ɗauki gaba da tsanar da ke tsakaninta da Pakistan abu mai sauƙi ba. So yanzu sai aka ga ƙasar Pakistan ta shige gaba wurin a sulhun tsakanin Amurka da ƙasar wato Iran. Kenan Amurka tana jin magana wato Pakistan, sannan kuma Amurka ta ɗauki Pakistan wata ƙasa wata da wato ƙasa mai muhimmanci, sannan kuma ta nemi yanzu kenan ta jawo Pakistan kusa da jikinta, wanda ba ƙaramin matsala ba ne, ba ƙaramin hatsari ba ne ga ita ƙasar India. Ban sani ba ko kun lura da wannan. To an samu kuma sai gashi Ƙasar Iran kuma ta bambame jirgi ɗazu, jirage guda biyu na ƙasar India a yankin Strait of Hormuz. Wa'inda wannan suke tabbatar da cewa duk da akwai ɗan alaƙa tsakanin India wato da ita Amurka, to amma kuma a ɗan kwai alaƙa ta bayan fage tsakanin India da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran, duk da bata kai ƙarfin wacce ke tsakanin wato ita ƙasar India da ƙasar Amurka ba. To bambame jiragen ƙasar India da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi ɗazu, wannan yana alamta ma duniya cewa fa al'amarin da matakin da ita ƙasar Iran ta ɗauka shine ba hure ba kunne. Wato kowane ne ta faɗa, inda ta ce ko China kada ta yi ƙoƙarin gitta mata a wannan karo. Da ta ɗan yi sauƙi sauƙi, wanda ce China ta wuce, Rasha ta wuce, ya wuce. To amma fa yanzu babu mai garantin wucewa wurin nan muddin sai an samu tuntuɓa mai ƙarfi tsakaninsu da Iran. Kuma ko ka wuce ma kana cikin hatsari, saboda Amurka tana can a Gulf of Oman ta haɗa wani shinge ita ma. Saboda haka wannan da yana nuna cewa yanzu akwai yiwuwar za a samu matsala tsakanin India da ƙasar Amurka, biyo bayan matso da Pakistan da Amurka ta yi a jikinta yanzu haka. Sannan kuma ga wannan matsalar da aka ƙara jefa ta na bambamta jirage guda, tanka ce ta mai guda, kuma cargo ne na ɗaukar kaya, wato shahararren jirgin ruwa shaƙe da kayan arzuka na 'yan kasuwa aka bambami. Sannan kuma wancan tanka ce shaƙe da mai, wato barrels da yawa a ciki wanda aka bambame. Kenan yau ba ƙaramar asara wace aka ma India, kuma na san wannan abin zai ƙara ɓata ma wato Indiya rai, wanda bamu san cewa me zai haifa tsakanin wato ita Indiya din da kuma ƙasar Amurka ba a halin yanzu. Ku ci gaba da bibiyar domin samun bayanai da rahotanni kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da Yammacin Asiya da sassan duniya gabaki ɗaya akan abin da suke faruwa a abubuwan yau da kullum.